Assalamu alaikum. Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kanin jaridu da labarai. A cikin rahotannin na wannan lokaci za ku ji cewa ƙasar Ukraine ta sanar da yin bankwana da buƙatarta na yunƙurin mallakar tikitin zama guda daga cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ƙawance ta NATO domin samun zaman lafiya da kawo takaita abin da ke faruwa tsakanin ƙasar da Rasha, yayin da a ɓangaren ƙasar Iran ta tabbatar da cewa matsin lamba daga ƙasashen yamma ba zai taɓa sare gwiwarta akan yunƙurin mallakar makamin nukiliya ba. Kafin waɗannan rahotanni, mu yi ratse zuwa waɗansu yankuna daga sassan duniya. Zuwa yanzu, rahotannin farko daga cibiyar bincike a ƙasar Australia sun bayyana cewa harin Bondi Beach wanda aka kai a babban birnin na Sydney da ke ƙasar ta Australia a jiya, zuwa yanzu mahaifi da kuma wani yaronsa su aka tabbatar da cewa sun tsara tare da kitsa harin, wanda rahoton farko ya bayyana cewa an taɓa zargar wannan mahaifi da ɗansa mai shekara 24 da laifin kasancewa jami'an ƙungiyar nan ta ISIS. A cewar 'yan sandan, Navid Akram tare da mahaifinsa Sajid Akram sun taɓa kasancewa guda daga cikin waɗanda ake zargi da alaƙa da ƙungiyar nan ta ISIS. An bayyana cewa wannan ɗa da uba sun kai hari ne a yayin da al'ummar ƙasar ta Australia ke gabatar da wani babban bikin Yahudawa wanda aka aina sunansa da Hanukkah. Hukumomin tsaro sun bayyana cewa alamu sun nuna akwai alamu na tsatsauran tunani, sai dai sun bayyana cewa har zuwa wannan lokaci bincike yana ci gaba da gudana akan yadda aka tsara al'amarin tare da kitsa shi. Daga ƙasar Brazil, an bayyana cewa dubun dubata al'umma ne suka fito zanga-zanga akan wani ƙudiri wanda aka bayyana cewa kotu za ta rage tsawon adadin shekarun da aka yanke wa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro sakamakon samunsa da aka yi a cikin shekarar 2022 da yunƙurin kifar da gwamnati bayan shan kaye a zaɓe. An bayyana cewa masu zanga-zanga suna kira akan cewa ƙudurin wanda kotu za ta iya rage wa hukuncin da aka yanke wa Bolsonaro tamkar cin zarafin demokuraɗiyya ne da kuma abin da suka ayyana da cewa ɗaurewa cin hanci da rashawa ƙafafuwa. Zuwa yanzu gwamnati tare da 'yan majalisa na ci gaba da tattaunawa, yayin da al'ummar gari da kuma 'yan jarida ke ci gaba da kiraye-kirayen cewa a bar hukuncin yadda yake a tun farko. Duk wani abu da ka iya daƙile wannan hukunci tamkar yi wa demokuraɗiyya. Daga Ukraine, zuwa yanzu an tabbatar da cewa shugaban ƙasar Zelensky ya janye kuduri da buƙatar ƙasar na kasancewa guda daga cikin ƙungiyar da ke ƙarƙashin ƙawance na NATO. Amma an bayyana cewa shin wannan mataki da ƙasar ta ɗauka zai iya kawo tsaronta, musamman tabbacin tsaronta daga ƙasashen tarayyar Turai, sakamakon wannan janyewa da ƙasar ta furta? Masana tsaro sun bayyana cewa sakamakon hakan, Kyiv tana muradin cewa ta samu tabbacin tallafin soji tare da garanti na samun kariya daga ƙasashen yamma akan tsaron ƙasarta da kuma kariyar kanta a lokacin da wannan buƙata 100% ta tabbata. Zuwa yanzu dai ƙasashen Turawa da Amurka sun bayyana cewa suna mai ci gaba da tattaunawa akan yadda tsaron ƙasar zai kasance, amma har zuwa wannan lokaci waɗannan ƙasashe ba su fitar da matsaya ba. Daga ƙasar Iran, shugaban hukumar makaman nukiliya ya bayyana cewa matsin lamba daga Isra'ila da kuma waɗansu ƙasashen Turawa guda uku, ma'ana ƙungiyar E3 da ƙasar Amurka, ba ta tasiri akan yunkurin dakatar da ƙasar daga mallakar wannan makami. A cewarsa, hukumar kula da makamashin nukiliya ta IAEA ita ya kamata a ce tana kula da dukkanin abubuwan da suke wakana daga dukkanin sassan duniya ba tare da nuna wariya akan wata ƙasa ko kuma nuna wata ƙasa ta zama koma baya ba. Shugaban ya bayyana cewa ƙasar Iran na ci gaba da bin dokoki na ƙasa da ƙasa, amma ƙasar ba za ta amince da wata doka wata saɓa wa ƙa'ida ko kuma ta saba da muradai na ƙasar ba. Idan rahoton namu ya sake komawa zuwa ga ƙasar ta Australia, an bayyana cewa shugaban Isra'ila Netanyahu ya yaba wa Ahmed Al-Ahmed biyo bayan ceton rayukan Yahuda da a lokacin da ake aiwatar da harin Bondi Beach, yayin da aka bayyana cewa shugaban na Isra'ila ya yaba wa Ahmad Al-Ahmad, sai dai lokacin da aka bayyana cewa mutumin ya kasance musulmi ne, wannan labari fa ya yi matuƙar jan hankalin manya-manyan ƙasashen duniya tare da dubun dubata al'umma. Rahoton ya bayyana cewa Ahmad Al-Ahmad ya taimaka matuƙa gurin daƙile abubuwan da za su faru. An bayyana cewa ba don tagazawarsa ba, da lamarin ka iya wuce haka muni, yayin da al'umma a faɗin duniya ke ci gaba da godewa da nuna jinjina a gare shi tare da ayyana shi a matsayin wani babban jarumi ba tare da la'akari da addini ko kuma al'adarsa ba. Daga Iran, ƙasar ta sake jaddada matsayarta inda ta bayyana cewa batun takaddama da ake akan waɗansu manya-manyan island, ma'ana manya-manyan tsibirai guda uku na tekun Fasha.
Ba abin tattaunawa ba ne a wannan lokaci, inda ta bayyana cewa gurin ya kasance mallakin ƙasar Iran tun dubun dubatar shekaru da suka wuce a baya, wanda hakan yake da alaƙa da yarjejeniyar ƙasa da ƙasa wadda ta faru a yankin. Wannan rahoto dai ya biyo bayan sakamakon takaddama da waɗansu ƙasashe ke yi akan mallakar wannan tsibiri ga Iran, inda ƙasar Iran ta bayyana cewa wannan tsibiri ya kasance a ƙarshen ikonta na tsawon dubban shekaru cikin yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da abubuwan da ya kasance tsakanin ƙasashe na yankin. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta bayyana cewa duk wani matsin lamba da ƙasashen waje ba zai haifar da wani sauyi akan makomar waɗannan tsibirai kasancewa ƙarƙashin ikon ƙasar Iran ba, inda ta shawarci ƙasashen da ke da alaƙa da wannan tsibiri suke ganin ka iya kasancewa mallakin ƙasarsu da su bi hanyoyin diflomasiya domin warware wannan takaddama, domin ba abu ne wanda zai warwaru ta hanyar rikici ba.